Kada na mutu da san ba wai ba ta so na shi Mujahid. Rayuwata tana cikin rungume shi yana rarrashi. Wace ce Humaira? Su waye iyayensu da shi? Su da za su wulaƙan hana shi abin da yake so ko su waye su? Dole ko ana ciki sai ɗan ke so a duniyan nan. In jimillar daloci me a dan dai har ba za ta share ba. Kwantar kowace yarinya ce ta kuma sai ka ke so. Salimi abba na abwa mu bawa. Lokacin ta shiga gida ɗakin haɗa gado ta shiga aikin ta da ƙaunar Mujahid da Mujahid ya so ni ya wahala da ni tun ina mai da shi fiye da a tana nuna mini tsantsar me ake nufi da kalmar abin da kalmar so take faɗaɗa bin fara magana a fili yiwu ba. Salim, na san waye ubanka ba zai yiwu ba, kuma mahaifina a ƙarshen mahaifinsa yake aiki. Ba zan taɓa yadda a taɓa ba a raba ni da abin. Haka ta yi ta faman juya ke har gari ya waye. Rana yaro ya fi Anti Aisha nan mai wanke-wanke ta ce ya shige ɗakin hannu bakar leda ya da cewar anti ina kwarta cike da fara'a. Yaya su duk suna nan kalau sun to ina amsawa ya ce gashi ne a kawo miki. Ta ɗauki ta karɓa tana dawo ne yaron ya tafi ya dawo. Kai amma gode na gode wannan kai ma ka ɓatar. Sai an jima ya miƙe ta kayan da suke cikin sabulu ne da turarensa masu daɗi da ƴar Aisha ta kama bayan tana mai jin daɗi. Shi dai ta fi ƙarfin amma ita ko ƙanƙantar abu ta yake yi kuma kallon abshi tana ƙara son sa shi kawai take so. Mujahid talak da komai sai rufin ta ware takardar da karantawa kamar haka. Nasarawa GRA Quarters ga tauraruwar birnin Aisha na ya na barki damuwa na tsawon lufa mu tare. Kuri kin san halin bautarsi amma ya taimaka mun Aisha kin ga da dukkan ko ina na cikin da duk saƙon ɗaya bare da ɗimbin ƙaunar kita. Ki ci gaba da samun aikin yi riƙe kanmu inda za sauƙi da soyayya mu kasance cikin to Aisha na bari na da na cika ki da suruta da magariba insha masoyinki kuma mai burin zama mijin. Tana gama takardan tana sumbatar ɓacin rai da take ciki. 7:30 ta fi alwala ta sallar isha tana gamawa in son ta tana gamawa cikin shafe-shafe ta gama shirin material mai tsananin wani ɗinki mai dace da shi yau matuƙa ɗaurin ɗan kwa fito mata da annuri. Ta saka wani baƙin mayafi ta feshe jikinta da turare ta zauna zaman jiran 8:30 iso cikin ƙananan da riga tino da layi-layin idonsa yana ƙafarsa baƙin takalmi akan babur ɗinsa ya ɗauko da tasa don so. Lokaci ba ta fito yana kansa ya hango ta da fararen hannunta. Mujahid ya yi murta don ta ƙara masa ido ya ce Allah na gode maka baiwa budurwa, Allah na gode maka wannan baiwa da kai min nan tsalin matar da zan aura. Kuta tare da karɓar ku ya ajiye musu suka zauna tare da jefa wa juna amman Aisha yaya bayan yaya bautar ce ni ina lafiya ta ita ce a barta yaya kike damuwa damuwa ta rashin gani na ganka babu sauran da na ɗanɗane ba na rashin ka sa ni cikin tunani har nake kashin jin daɗin sa muryarka ninka shine darin iya bacci na. Haƙuri gimbiyata shiga halin kaɗai na shiga mawuyacin hake da jin muryarki. Je garin na banga wayata ba ta faɗi ne a dawo na ga ɗakina a gida. Ki yi haƙuri baby dawo kenan ba zan sake zan kuma sake yarda mu kin ji Aisha na dina na gode. Rahina sai ta rinka jera musu abubuwan sha a gabansu. Aisha komai gabansa cikin marayar mana Jahid. To ban matar so. Khadija wata irin ke damunta ciwon kai abinda da wannan sabon yanayi bane sai ciki ko haka ne za ta yi da yarinya wata 15 a sabon ciki ta wata 2 kenan rarta bata an ke wanke mata fiska ko ya kwanta a bayanta ga mamakinsa ya gaba ta hannu ya shafo fiska hawaye cikin gigita sai ce Kadina wa ya taɓa min ke kuka dan Allah ga samu nutsuwa.
Aiko matsanancin kuka tana, dan Allah ka taimake yaya, yarinyar ta 15 ne, gar ciki na wata 2. Kafin ta ƙarisa maganar batun ƙauna, Allah na kin biya ni, kin ma hajiyata ta gaya min tare da ni, gashi kuwa ki aifa min baby. Me kike Khadijat? Me ki komai kike so zan yi ke, bari na je na ba wa Hajji ko hannunsu ta mayar da ya ta ce, yaya dan Allah ka tsaya mu yi maganar gaske. Cire cikin nan. Lokacin da ya fidda hannu ya ta dafe kuncinta, baya ta faɗa kan gado tun kuka. Ya ce, Khadija, da ni kenan kina da ni kai yunkurin zubar min da ta sani, wallahi mudu cikin nan nawa sai ki juya ya ficewar ya bar ta cikin ɓacin rufe kai tare da cewar ya ba da wuni ta yi a ɗaki sai ta ji gidan bai mata daɗi ne dai ta san in ya haɗa su ga ce ranar hutunsa ta ko ina dai ya zauna cikin iyalariya, amma gashi yau sa ya shige ɗakin mako. Haka Nana ta gama kasan abincin nata tun da dai Khadija bata sa. Ƙarfe 2 daidai Nana ta da ya buɗe ta shiga. Amna ta taho tana cewa, anti mama. Nan Nana ta ɗaga dariya, yarinya mai da sha'awa. Ahmad yi mata wanka ya sa da ɗan siket ɗinta a ban sha'awa gashi sun Ahmad ya ji da yadda Nana take amma Khadijansa kansa a kanta ba ta son Nana ta zauna kusa da mu je mu ci abinci ma. Ruwa ne gidan shiru ba kai ba Khadija take min ita. Ya ce, ƙyale ni Nana, ba ta min rai ne. Riban boy ni dai na san Khadija tana da me ta yi maka sani ne ka taso tare suka fito ta taura Hawija. Nan cin Khadija ta shigo da shiri da kuma da Yesu. Ahmad ya kafa ya zuba da mati matsatsen siket sa na jeans hakanta mai kyau, ta shafa hoda a fi da ta sa a leɓen rigar jikinta babu kwalli amma ta sunkuyar da kwata-kwata ma ta ɗago da sarai kallanta kuwa Ahmad wata azabi da sha'awar ta suka. Amna hanyar dadinta ta zo tana cewa rigarta tana ce an nufinta dai za tana jin ta kuma ƙi bata nono. Da ya ɓaci ya ce ba ba ne ta ɗago kanta, yaya wani irin nono ba ka san yanzu da ke faruwa ba, bata nono zai zamo illa. Ya haɗa rai ya ce wa na gaya miki ta mi ta ɗore. Nana ta ce biyu a yi ɗaya ko kuma a yaye am gama ta juya za ta tafi, sai kin manta da marin da wallahi in ki kara miki mummunan saba miki da yarinya ta koma ta bata nono. Hawaye Ahmad ya kama cin abinci ya san abu fasa ta tafi wani Khadija wani ciki ta wadda hakan shine ya da Bomboy ba kada na mutu da san ba wai ba ta so na shi Mujahid. Rayuwata tana cikin rungume shi yana rarrashi. Wace ce Humaira? Su waye iyayensu da shi su da za su wulaƙan hana shi abin da yake so ko su waye su? Dole ko ana ciki sai ɗa ke so a duniyan nan. In jimillar daloci me a dan dai har ba za ta share ba kwantar kowace yarinya ce ta kuma sai ka ke so. Salimi abba na abwa mu bawa. Lokacin ta shiga gida ɗakin haɗa gado ta shiga aikin ta da ƙaunar Mujahid da Mujahid ya so ni ya wahala da ni tun ina mai da shi fiye da a tana nuna mini tsantsar me ake nufi da kalmar abin da kalmar so take faɗaɗa bin fara magana a fili yiwu ba. Salim, na san waye ubanka ba zai yiwu ba kuma mahaifina a ƙarshen mahaifinsa yake aiki, ba zan taɓa yadda a taɓa ba a raba ni da abin. Haka ta yi ta faman juya ke har gari ya waye. Rana yaro ya fi anti Aisha nan mai wanke-wanke ta ce ya shige ɗakin hannu bakar leda ya ta cewar anti ina kwarta cike da fara'a, yaya su duk suna nan kalau sun to ina amsawa. Ya ce gashi ne a kawo miki. Ta ɗauki ta karɓa tana dawo ne yaron ya tafi ya dawo. Kai amma gode na gode wannan kai ma ka ɓatar. Sai an jima ya miƙe ta kayan da suke cikin sabulu ne da turarensa masu daɗi da yar Aisha ta kama bayan tana mai jin daɗi shi dai ta fi ƙarfin amma ita ko ƙanƙantar abu ta yake yi kuma kallon abshi tana ƙara son sa shi kawai take so. Mujahid talak da komai sai rufin ta ware takardar da karantawa kamar haka. Nasarawa GRA Quarters ga tauraruwar birnin Aisha na. Ya na barki damuwa na tsawon lokaci mu tare. Kuri kin san halin bautarsi, amma ya taimaka mun. Aisha, kin ga da dukkan ko ina na cikin da duk saƙon ɗaya bare da ɗimbin ƙaunar kita. Ki ci gaba da samun aikin yi, riƙe kanmu inda za sauƙi da soyayya mu kasance cikin. To Aisha na, bari na da na cika ki da suruta da magariba insha masoyinki kuma mai burin zama mijin. Tana gama kakardan tana sumbatar ɓacin rai da take ciki. 7:30 ta fi alwala ta yi sallar tana gamawa in son ta tana gamawa cikin shafe-shafe ta gama shirin material mai tsananin wani ɗinki mai dace da shi yau matuƙa ɗaurin ɗan kwa fito mata da annuri. Ta saka wani baƙin mayafi, ta feshe jikinta da turare, ta zauna zaman jira. 8:30 iso cikin ƙananan da riga tino da layi-layin fari. Idonsa yana ƙafarsa baƙin takalmi kan babur ɗinsa ya ɗauko da tasa don so. Lokaci ba ta fito yana kansa ya hango ta da fararen hannunta. Mujahid ya yi murta don ta ƙara masa ido, ya ce, Allah na gode maka aiwa budurwa Allah.